Ne iyayen Afra?
Eh, mu ne.
Baiwar Allah, me ya faru?
Sai dai haƙuri.
Sai haƙuri kamar yaya?
Sai dai haƙuri.
Na ce sai haƙuri kamar yaya?
Kina son ki ce min ƴata ta rasa ranta?
Ba wai mutuwa ta yi ba, ta ji dai rauni da yawa.
Inna lillahi.
Assalamu alaikum. Sannu. Nurse, da Allah kin ga inda sisters ɗina suka yi? Okay.
Bawan Allah! Bawan Allah! Ba Kamal! Haba Kamal! Haba Kamal! Yaya za ka yi ka yanke ma matarka irin wannan ɗanyen hukunci? Sannan ka ƙara mata zafi a kan zafin da abin da ɗan uwanka ya mata. Haba! Wai me yasa ku maza ba ku da adalci?
Dakata da Allah, Hajiya. Ke wace ce zaki katsalandan a cikin rayuwata ne da ta iyalina? Wai ina ruwanki ne ma tukuna? Waye sa ki nema?
Sunana Jalila Ahmad Garba. Ni ce shugabar ƙungiyar nan ta taimakon marayu da gajiyayyu da marasa ƙarfi. Sannan kuma tana wayar ma da al'umma kai. Watan Al-Ihsan Foundation. Na yi tunanin zan samu mahaifin wannan yarinya da aka yi ma fyaɗe cikin alhini da tashin hankali. Sai dai kash, kash kuma ban samu haka ba.
Baiwa Allah, dan Allah ki haƙuri, wannan kukan da kike yi ba shi ba ne mafita. Ki ma gode wa Allah. Saboda nurse ɗin ta zo ta yi bayani akan cewa ciwukanta sun warke. Kuma za su mata duk abin da ya kamata. Kuma ki gode wa Allah cewa sun yi bincike, ba wani cutan da aka sa mata.
Haba baiwar Allah, ya za ki ce kan ne kuka? Akwai abin da ya fi wannan baƙin ciki a duniya? Kamalu fa shi ne mahaifin Afra, kuma sunan mahaifiyarsa ya saka mata. A yi mata wannan mummunan aika-aika ya kasa ɗaukan mataki, sannan wannan cin mutuncin ya biyo baya? Kana ganin fa abin da ya faru. Ta yaya zan aminta in sake ko kuma in je in ajiye masa Afra a gidansa, wanda na san gidansa ba wata kariya a cikin gidansa? Saboda ya san cewa ina da rangwamen gata, ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da wani wanda zai tsaya min. Shi yasa aka cuce ni, sannan kuma aka ɗaura min laifin.
Haba Zainab, wace irin magana ce wannan? Ta yaya za ki ce baki da kowa?
Yahaya, ka san ba ni da kowa a faɗin duniyar nan sai kai. Shi yasa Kamalu ya zo ya min wannan cin mutuncin a gabanka, saboda ya san cewa ba wani mataki da za ka yi da za ka ɗauka a kai. Shi yasa ya zo yi min wannan wulaƙancin, ka sani sarai.
Ni fa mahaifin Afra ne. Kuma sannan Zainab bata fi ni jin zafin abin da ya faru da yarinyar nan ba. Ya na ce abu abin nan a hankali, ita kuma ba ta bi abin a hankali ba. Ta tona min asiri, ta tona ɗan uwana asiri.
Akan wani dalili?
What? Kana nufin rufin asirin ɗan uwanka ya fi darajar ‘yarka kenan? Habba Malam Kamal.
Ba haka nake nufi ba.
Da Allah dakata malam. Kana nufin kenan a bar yarinyar saboda rufin asirin ɗan uwanka ka a kai ta asibiti.
Kin ga Hajiya, Afrab dai ‘yata ce, sannan kuma Zainab matata ce. Duk abin da nake nufi ba matsalar ki bace. In dai Zainab tana son zaman lafiya da ni, to ta duk kau da duk wata magana take son ta ɗauka, mu bar maganan nan imu imu na cikin gida. Kin ji abin da na gaya miki.
Al'ummata, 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 al'ummata. Al'ummata, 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 al'ummata.
Ramatu, Ramatu, yau ko kin ki ko kin so sai kin koma ɗakin mijinki.
Haba gogo, haka zan kwashi ƙafafu in koma gidansa ko biko bai zo ba sai ka ce wata mara gata?
Wani biko kuma kike nema? Bayan koyaushe in kika zo yaji gidan nan sai ya zo biko. Ai ko dan yar uwarsa da ta zo ma ya wadatar.
Amma goggo.
Amma me? Amma me? Ki shirya kawai in koma da ke ko in gaya ma kawunki dan kin san halinsa baya miki ta daɗi. Banda shirme irin naki, ai ya kamata daga can birnin ma ki wuce gidan mijinki ba sai kin dawo nan gidan ba. To da kika dawo nan gidan wata uwar zaki ci? Eh?
Kamar yadda rana ke haskaka gari, haka shugaba nagari yake raya gari. Shi ke faɗaɗa nazari don samar da abokan aiki nagari, su samar da ƙuduri don kare mu daga haɗari. Jihar Kaduna na daga cikin jihohin da suka yi dacen samun shugaba nagari. His Excellency Malam Sanata Gabna Uba Sani.
Ya zo a daidai lokacin da jihar Kaduna take buƙatar irinsa, saboda kowa ya ɗanɗana kuɗarsa da irin hikimominsa da kuma sauƙin kansa ya fara taimakon jihar Kaduna da fiye da abin da jama'ar Kaduna suke buƙata. Lallai jama'ar Kaduna za su yi shaidarsa.
Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi. Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba. Gwamna so biyu za ka yi, kuma so biyu za ka yi. Gwamna so biyu za ka yi, makiyanka ba sa kamo ka ba.
Farawa da abin da ya fi muhimmanci shine lamarin tsaro. Gwamna Malam Uba Sani ya samar da ƙaƙƙarfan haɗin gwiwa da jami'an tsaron tarayya don murƙushe matsalar tsaro da ke jihar Kaduna, wanda hakan ya yi gagarumin tasiri wajen tabbatar da tsaro a jihar Kaduna.
We are developing the Kaduna model, a comprehensive framework for sustainable peace and security. Through numerous meetings and extensive discussions, we have built bridges of trust. Several senior bandit leaders have laid down their arms and embraced peace.
Ya ɗauki matasa sama da 7,000 aikin vigilante don magance matsalolin tsaro a lunguna da saƙo na jihar Kaduna.
Ya raba motoci irin su Hilux da sauransu guda 150 da kuma babura guda 500 ga 'yan bijilanti da kuma jami'an tsaro domin kawo musu sauƙi cikin aikinsu.
Ya kuma rattaba hannu akan wani ƙuduri da ake kira Kaduna State Trust Fund.
Na fitar da kuɗi kai tsaye daga ofis ɗin gwamna cikin gaggawa.
Domin fuskantar matsalar tsaro.
Kuma alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Ga gwamna Uba Sani nan, ka tsare shi ka yi masa lamuni. Ka tsare shi.
Ina yaya ya tafi ne?
Oho, Yahaya ai ya fita ya je ya sallami wannan police ɗin da kuka zo da shi saboda an riga an gama komai, an shigar da report ɗin yarinya. Yawwa, ni Zainab in tambaye ki man, wai garin yaya aka yi kika bar yarinya a gida har ya samu daman shigowa ya yi mata wannan rashin imanin?
Ai Shigo shigo ba zurfi aka yi min. Aminu ya nuna min duk duniya ba wacce ake so sama da Afra, saboda sunan mahaifiyarsa ce aka saka mata. Shi kuma Kamalu ya nuna min Aminu yardajjensa ne, amintaccensa ne, saboda yana ji da shi a matsayinsa na ƙaninsa.
Tarƙa shi.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Anti, yau kuma ina zaki je?
Me ka gani?
Ana ga kin yi kwalliya an caɓa ado.
Wallahi ba ka rabuwa da zolaya wallahi tallahi.
Wannan kwalliya ko yayana in zai dawo daga tafiya ma baki cika yin irin ta ba.
Kai, kai dai wallahi kana da matsala. Yanzu dai a bar wannan maganar. Dubiya za ni. Babu facalar Sadiya ce ba ta da lafiya. Shi ne za mu je mu yi ayari mu je dubiya.
Sadiya kuma?
Yanzu kai, ni da ina da kai, kai ba ka riƙe mutane kwata-kwata wallahi tallahi. Yanzu Sadiya ce ka manta ta nan bayan layi? Maƙociyar Firdausi ta nan bayan layi? To shi kenan tunda baka gane ba. Yanzu dai ayari za mu yi da 'yan unguwa. Za mu tafi mu je mu dubiya. Ba daɗiya za mu yi ba. Da haka dan Allah ina roƙonka, na bar sai da Afra a gida. Wasa suke yi. Ba daɗiya zan ba. Lokaci lokacin ka dinga leƙa kana gane min 'ya'yana.
Anti, da ni ma wallahi za mu je kallon bal ni da abokanai na ƙarfe 5 ne. Kin ga in na zauna kuma za su yi ta jira na. Kuma wallahi ina so in je.
Haba dan Allah ka yi haƙuri man. Na ce maka ba zan daɗe ba, dan Allah ka yi haƙuri. Kaji? Ka yi haƙuri. Ba daɗiya zan ba. Dan albarka. Sai na dawo.
Ba ta da lafiya yake gani. Zulumin rashinta da zai yi yake shekara 25 bai taɓa fashin jin shirye-shiryenta ba tun tana yi a BBC English har ta koma na Hausa. Hakanan kuwa a duk lokacin da kewarta ya addabe shi, to programs ɗinta suke ɗebe masa kewa. Yana da record na programs ɗinta tun daga 1993 zuwa last program da ta yi a farkon shekarar 2018. I pray you have peace idan kika dawo Nigeria, Aliya. Abba, Abba! Muryar 'yar tasa ya doki kunnensa, yanzu yake shirin fita ya je ya ɗauko ta. Ya fito daga ɗaki da sauri, ya fito daga ɗaki da sauri, a stairs suka haɗu. Saboda yadda ta shigo gidan da gudu, ta rungume shi tana faɗin, "I miss you, Abba na. Yanzu ke da nake shirin zuwa na ɗauko ki sai ga ki?" Ta kissing goshinsa ta ce, "What's important is that I'm home now." Ya ɗan ja kunnenta ya ce, "Na hana ki gudun nan ba kya ji ko?" "Sorry, Abba," ta faɗi tana murmushi. Kai tsaye ɗaki ta shiga, ta yi wanka sannan ta fito a dining ta ga ƙannenta na breakfast. Sai a lokacin suka ganta saboda lokacin da ta shigo gidan ba su tashi a barci ba.
Zan babbake girki na. Kuran zan ƙona girki na. Wannan littafin ai mugun daɗi ne da shi. Ai wallahi tallahi ba na jin ma sun riga ni jin littafin nan. Zuwa zan yi in ba su labari. Wannan littafi da ɗan ƙaran uban daɗi yake. Sai na gama ji zan yaɗa musu. Afra! Afra!
Kar mu je muna yi kunshin kife ya cire. Mu je to. Ah, kin faɗi to mu je, mu je. Afra, wallahi na gaji.
Uncle, ni dai ban gaji ba, a ƙara.
Mu je. Zan faɗuwa wallahi. Afra. Ko? Wannan naki.
Mai kyau uncle ya siya mun.
Uncle. Hey, lalle Afra.
To Allah ya saka da alkhairi. Lalle an kulle yana ji da ke. Iye? Maza ki ci. Ki ba sai da ci shi ma. Maza sai ci kaji? Maza ka in karasa girki ko? Yawwa, kwantar da tsintsiyan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a.
Afra. Shara ake yi yau? Kai, sannu. Na Afra.
A fureri ya tsaya tsaya ki daina sharar nan haka. Ajiye shi bari sai ya tafi. Ina jin. Wannan na gan shi da leda niki niki.
Anti.
Allah sa dai abin kwaɗayi ka kawo min domin kwaɗayi nake ji tun da na tashi in gaya maka yadda ka san in ci babu.
Ba wani kayan kwaɗayi, kaya ne na gani sun yi min kalar na 'yan mata, sai na taho da Afra su.
A'a, to masha Allah godiya muke. Lalle baban gida kana ji da Afra ɗin nan wallahi. Kana ji da ita.
Ai ta mu ce mai sunan mama? Ta mu ce.
Ba za ki ce kin gode ba?
Na gode.
Kai ba ki da damuwa Afra. Yayi.
Uncle uncle kenan.
Anti.
Yau ba je ball ɗin ba kenan.
Anti wace bal za mu je? Madrid ne ke wasa mu kuma kin ga 'yan Arsenal ne.
Ba shakka.
Sai an jima za mu.
Su ne ake cewa madara zalla ko sai madariya. Madariya take ko me?
Arsenal ne.
Arsenaliya ko? To ko ke kallon bal ɗin nan mu ba kallon ta muke ba. Wani har yanzu baka da labarin yayanka ne?
To a tambayi kaza hanyar rafi ke da kike tare da shi. Ke za ki ba mu labarin a halin da yake ciki.
Wallahi yar uwa ban zaci Aminu zai ci amana ta haka ba. A tunanina Aminu yana ƙaunata ni da 'ya'yana. Ashe abun ba haka ba.
Ki duba man fa dan Allah da Annabi maman Afra.
Ba ki gani na yi shiru na saki baki ba? Ni na rasa ma abin da zan ce wallahi tallahi. Yon ban da shashanci irin naki a ce mijinki ba zai dawo miki ba sai tsakar dare kuma ki ƙyale shi? Haba ke kuwa gaskiya ki ɗau mataki.
To ya kuke so in yi? Har ƙaransa fa na kai wurin mahaifiyarsa. Dan ya daina kuma bai daina ba abin da ya canja.
Yanzu ke yar maganan nan yar kankanuwa ki ɗauka ki wani tafi ki kai ƙara? Haba. Ai ke kin isa ki maganin abinki da kanki. Ha'a.
Kuma fa haka ne. Lallai yau idan ya dawo min gida cikin dare zai ga tijara.
Haba, yauwa ƙawata yanzu na ji zance. Ai gara ki nuna masa kin san me kike yi kin ji ko kai mai da ki wacce bata san me take yi ba. A na me?
Yawwa Hajjaju.
Tallahi na'am.
To ga nan dai an samu da kyar.
Yawwa an samu?
Amma dai ku riƙa zuwa da wuri Hajjaju.
Ba matsala ba.
Na sha gaya miki in dai kuka kai irin wannan lokacin ba lallai ku samu abin da kuke so ba.
Kai
Kin san kayana.
Kayan miyan ma da iya yi har su tole da kai. Ke ki ji mutum. Da shagen shishigin tsiya.
Bari in ɗaukan mana roba zai yi amfani.
Su tinkiya uwar tumbele. Wai na ce su tinkiya uwar tumbele. Ba a san gari ba ku ne a gaba. Wallahi talla in gaya
Ai mu wallahi duk wanda ya aure mana miji ya dinga ganin bakin ciki kenan.
Wa wannan ai wannan bata isa ta hana ni zuwa gidan nan ba.
Kuka da Allah kuna gani ina gyara kuma kun zo kun bata gurin?
Ba shakka tartsibin li ya? Eh lallai an buga miki iska ko yanzu kanmu ya zo ɗaya da ke mara kunya sha sha sha. Wani shara kika yi? Ina sharar take?
Ke dalla malama yi mana shiru.
Duk kin bata guri.
Ai wallahi nan gidan shine dabdalan mu. Duk wacce ta ga dama.
Kin ga ƙawata kwanta Ki tsaya ki ji ƙawata.
Tsaya ki ji.
Wannan mata yadda za mu yi ki fitar da ita. Ba ki gani ni kaɗai bace a gidana? Ina cin kare na ba babbaka.
Ai in gaya miki idan kuka ɗauko wannan ɗinku nan ne dabdala ku taho ku gyaran kamiyan ku in kuka dama ma ku zo ku yi girkin ma a nan gurin muna da yar aiki.
Ya ƙwarai kuwa. Ni kwa na ga aiki.
A to me za a wannan?
Ina can ina taya wata kishi. Ban sani ba. Ina nan ina rusa gidana. Ban san komai ba.
Sai ba ƙawaye muhimmanci. Yadda nake kula da su da ba su muhimmanci, ko mijina ba na kula da shi haka. Yanzu ki duba ki ga abin da sakarci na ya jawo. An ɓata wa 'yata rayuwarta. Na rasa igiyar aurena. Ki gaya min ta yaya zan yi rayuwa da waɗannan yaran wanda gaba ɗayansu ba wanda zai wa kansa wanka.
Haba Zainab, ai bai kamata ki yi kuka ba domin ke kika jawo kanki, kin cuci yarinyarki. Ni wallahi wannan taimakon da za mu yi ma don Afra kawai za mu yi shi, yarinya karama an cuci rayuwanta.
Wallahi yar uwa, ban zaci Aminu zai ci amana ta haka ba. A tunanina Aminu yana ƙaunata ni da 'ya'yana. Ashe abun ba haka ba.
Baban gida, wannan kayan kuma fa?
Ya kamala ai gara in tattara in tafi. Saboda idan na zauna gaskiya zuciyata ce za ta buga. Irin yadda kowa yake ƙoƙarin ya gazgata wannan lamarin ya faru da ni, gaskiya ba zai yiwu in zauna in kashe kaina ba.
Haba baban gida, duk ƙoƙarin da nake akan al'amarin nan amma ba ka gani?
Ya kamala yarinyar na Afra ƙarama ce. In ban taya ka tarbiyyarta ba, babu dalilin da zai sa in zo in lalata mata tarbiyya. Ka ɗauka yanzu in babu ranka, Afra dole ni ne mahaifinta, ni zan kula da ita fiye da yadda za ka kula da ita. Ta yaya zuciyarka za ta yadda zan iya aikata haka a kanta?
Baban gida, ina so ka gaya min gaskiya. Kai ka aikata wannan al'amarin ko ba kai ba ne?
Ya kamata ka yarda da ni. Afra yarinya ce. Duk wanda ya aikata wannan abu na tabbatar da cewa matashi ne kamar ni. Ba mamaki ya ba ta tsoro, ya gaya mata abubuwan da in ta tona masa asiri zai mata wani mummunan abin, shi yasa take ganin kawai bari ta jingina da ni ta dinga cewa ni. Afra ba a cikin hayyacinta take ba, yarinya ce karama fa.
Wato tun sanda al'amarin nan ya faru, na kasa samun isasshen bacci baban gida. Zuciyata cike take da damuwa, da ɗimuwa, da tantama akan gaskiyar wannan al'amarin. Wata zuciyar ma tana gaya min cewa ni da na yadda da kai, na fifita ka a rayuwa, ba na tsammanin za ka aikata min wannan abu. Wani lokacin kuma sai in dinga tunanin ta yaya yarinya karama kamar Afra za ta yi ƙarya.
Yaya, Afra yarinya ce. Duk wanda ya mata wannan abun yana da alaƙa da saurayi ne shi matashi kamar ni. Ba mamaki ya mata kama da ni ko kuma ya tsoratar da ita ta shiga firgicin da ba za ta iya tona masa asiri ba. Shi isa kawai sai ta ga tun da ni ke kusa da ita bari ta jingina abin da ni don ta fita daga cikin wancan yanayin da take ciki. Ta yaya za a ɗauki maganar yarinya ta zama hujjar da za a riƙe?
Al'ummata, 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 al'ummata.
Gafara dai.
A'a, Allah ya mana. A'a, gogo.
Am.
Ku ne a wannan lokacin?
Eh, mu ne.
Kai, sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Amma na ji kunya fa. Ikon Allah. Jiya muke magana nan da Malam Iliya akan komawa Ramatu gida. Nake cewa goban nan Allah da zan je. A'a. Au. Hansai, yayi haƙuri, gobe nake sa ran zan je in dawo da ita.
Allah sarki.
Da kanki?
Ba komai gashi na dawo maka da ita.
Wannan baiwar Allah. Hansai. Ki ga kamar bata ganki ba, dan Allah ki haƙuri gogo.
A ba komai Malam Barau.
Ai ba daɗi ne wallahi. Ita ce babba amma kullum san fitinar ta yayi yawa.
Ka san halinmu na mata duk mun sani. Ba komai. To Malam Barau, na dawo maka da matarka, ka yi haƙuri. To Ramatu, ki yi haƙuri, ki bi mijinki. Ki yi haƙuri, ki zauna a ɗakinki, kin ji Ramatu?
Insha Allah zan kiyaye goggo, ba zan ƙara ba.
Ni zan koma Malam Barau. To ni zan koma.
Ke ƙanirki. Ita in uwar taki ba ta ga girmanta ba, ke za ki gaida ta ko kuwa?
Ya haƙuri, ka yi haƙuri, ya haƙuri Malam Barau. Ba komai, ya haƙuri.
Can uwa.
Ya haƙuri Malam Barau.
Na buga miki takalmin hagu.
Yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ai ba na son rashin mutunci ne, goggo.
To ya za a yi? Yaran yanzu sai haƙuri.
A? Ba komai, goggo.
To, to shikenan, ni zan koma.
Eh, ba komai. Mun gode fa. Ya, ba komai wallahi, mun gode.
Eh, Allah ƙara haƙuri.
Kuma gashi kin zo, ikon Allah.
Ba komai, ba komai.
To ba dai komai.
Tashi ki shiga ɗakin ki ko?
A wannan ba komai in Allah yadda, ba komai.
Yawwa, to shikenan, yawwa.
Eh, ke dai tunda kin kawo ta ba komai. Eh, ba wani abun Allah yadda.
To ba da, to shikenan.
To gogo, sai da safe.
To shikenan, yawwa.
Ke yanzu ke baki ji kunya ba? To shiga ɗaki. Hankali daga kwagirina.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Kuma yau ina nan yauwa.
Yawwa. To gashi. Ciwon ma ya kusa rabuwa da ke saboda na ga kina shan magani sosai. Gashi, ki je pharmacy sai ki karɓi maganin. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Mhm.
Na gode.
Aha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kinga, ina tunanin fa nurse ɗin nan ba ta nan, ta je sallah, sai dai mu jira ta. Dawo nan. Sannan a hankali.
Kina ganin ba matsala, dakta?
Kamar yadda na gaya wa mahaifiyar yarinyar ɗazu, babu wani matsala insha Allahu, saboda yarinya ƙarama ne, ba wani special treatment ko ɗinki da za mu iya yi mata. Saboda yarinya ƙarama ne, a hankali a hankali tsokan gurin tana girma yana cikewa.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayanin naki ƙwarai da gaske. Wallahi wannan abun shi yake damun society ɗinmu yanzu. Sai ki ga yarinya da bata wuce shekara 3 ba, wai an ba ta kuɗi wai ta je shago ta siyo magi. Saboda Allah, to ya za a yi a ga daidai?
Wallahi gaskiya, saboda Allah dai ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ya kare.
Amin ya Allah.
Kawai dai shawarar da zan baku, dan Allah ku rinƙa kula da yara irin haka, saboda yanayin muna yawan samun cases irin wannan.
Just of recent na samu wani case makamancin haka. Wai baban yarinyan ya tafi masallacin Juma'a, aka aiki yarinyan wai ta je shago ta je ta siyo abu. Shi kuma mai shagon ya same ta ya mata aika-aika.
Gaskiya. To Allah dai ya kyauta. Yanzu insha Allahu ku dai irin wannan cases ɗin suna yawan faruwa. Ku dai kiyaye dan Allah dan Annabi, ku ja ma yarinyan kunne, ku ja ma ita ma mahaifiyanta kunne.
Shi yasa muke ƙoƙarin wayarwa da mata kai.
Gaskiya.
Saboda yin hakan babban kuskure ne.
Gaskiya babba ne fa sosai.
Bai dace ba. Bai dace ba.
Ƙwarai da gaske.
Thank you very much. Na gode, na gode, na gode sosai, na gode.
Amin dai, dan Allah ya ƙara kulawa sosai. Aha, sai anjima.
Anti, lafiya kuwa?
Me kika gani?
Na ga tun da muka bar asibitin nan ba kya cikin nutsuwarki, kamar wani abu na damun ki.
Ni ma dai abin da na lura da shi kenan. Allah dai ya sa lafiya.
Wallahi tun da muka fara wa'annan ayyukan, tarin matsalolin da muke fuskanta ke tsaya min a raina. Wallahi tun daga lokacin da muka fara ayyukan nan zuwa yanzu, mun fuskanci tarin matsaloli masu yawa suna tsaya min a zuciyana. Ina mamakin yadda mutane suke gudanar da rayuwarsu a yanzu.
Dan dai baki saba shiga cikin mabukata ba ne. In ba haka ba wallahi wani in kin je kin ji labarinsa, wani ko sabon takaici sai kin ɗaura hannu a kai kamar ki ihu. Maganar fyaɗe kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda ya dawo ruwan dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah. Hassana, kuna ganin abin da nake yi ba daidai ba ne kuwa?
Ba daidai ba kuma? Kamar yaya ba daidai ba?
To Hassana, ina ta fuskantar matsaloli masu tarin yawa. Sannan yadda nake mu'amala da maza a matsayina na matar aure.
Ko kaɗan ba haka ba. Wannan aikin da kike yi aikin lada ne. Ba ma ke kaɗai ba, hatta mu da muke tafi tare da ke muna samun ladan nan. Kuma Allah ya ga zuciyarki, ya ga babu abin da yake ciki face alheri. Kuma mu'amala da maza wannan sai dai a bar shi a babin lalura.
Ni ma dai haka na gani.
Ai kowa ya san wannan aikin lada ne.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ya mana jagora.
Amin, kawai Allah ya taimake mu, kan mu ja da baya, kar ma ki tsorata, kawai mu ci gaba. Allah Ubangiji ya gani yanki kuma ya san me ne a cikin zuciyarki. Allah zai ba mu ladan.
But abun yana damuna sosai wallahi. Assalamu alaikum. A'a, ranka ya daɗe. Yau kai ne a gida haka da wuri?
Ki duba agogon da yake saman ki, ƙarfe nawa? Tun da kike da ni kin taɓa ganin na shigo gidan nan yi wannan lokaci? Amma ke da kike ganin kin isa, ƙarfe nawa yanzu kika dawo kika shigo?
Allah ya huci zuciyanka. Kai ma ka san bana kaiwa iwar haka ban shigo cikin gida ba. Wallahi wata 'yar matsala aka samu. Wata yarinya 'yar shekara 5 aka yi ma fyaɗe. Kuma ka san dole in tsaya a wurin don in ga yadda abubuwa za su kasance.
To sannu kotun koli, ko na ce Majalisar Ɗinkin Duniya. Da kika tsaya yanzu me kika yi? Wani abu ne ya canja? Me yasa ko da yaushe ku ba za ku rinka yin abin da ya dace ba ne? Kin tafi ba abin da ya dame ki. Ba kya gani na da daraja, ba kya gani na da girma, ba kya gani na da mutunci. Na ci ban ci ba, ina da wata buƙata ne? A'a, ba abin da ya shafe ki. Kin yi tafiyar ki saboda kin yi shanya a gida.
Allah ya huci zuciyanka.
Iyakacin ta kenan abin da zaki faɗa. Iyakacin abin da zaki faɗa kenan, kar ka daɗa kar ka ƙara. Faƙat.
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sa abu yarinya kamar wannan karamar yarinya ta dinga fitowa nan bakin titi? Kai, Allah ya kiyaye mata. Mata sai a hankali wallahi. To su wannan ba sa gani a hanya ce? Wai yake ce dama? Ka amma gaskiya mata kuna da matsala wallahi tallahi. Dama yarki ce?
Sai aka yi yaya.
Ba ta ganin nan hanya ce sai wani abu ya zo ya faru da ita ko wani abu ya buge ta kuma ku zauna kuna koke koke haka?
Mun ji, mun gode, mun gode. Je ka.
Kai, Allah dai shirye ku wallahi tallahi.
To.
Aikin banza aikin yofi.
Kai da Allah malam dakata, ka ji ko? Su waye aikin banza, su waye aikin Sha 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 kawai.
Ga kunan?
Ɗan shishigin tsiya.
Aikin banza. Wallahi ina ganin girmansa ne, dan na ga girmansa ne, in ba haka ba da na dura mai ashar.
Wallahi da ma zage shi kika yi.
Saura kaɗan dura mai.
Da kin zage shi tas ba abin da za a yi. Kin gan shi fa. Irin masu satan 'ya'yan nan ne fa a unguwa fa. Allah ne ya so mu muka zo da wurin. Ya gan mu shine iwayance da wani wa'azinsa na gaibu.
Abin da na gani kenan, ya fake wai da mambar 'ya'ya a waje. Na dai gani.
Kin ga ke ba shiga gidanki ba yau, in ga miki in na je zama zan yi. Tafi ɗazu na fito ƙaran sauri.
To shi kenan, sai mun yi magana. Yawwa.
Ammi.
Na'am Afra.
Me ya faru kike kuka?
Ba komai Afra, ba kuka nake yi ba. Ya jikin naki?
Sauƙi. Ammi, zan sha ruwa.
Ake sha ruwa? To bari in je in siyo miki ko? Bari in je, kin ji.
Ammi, kar ki tafi, uncle ya zo ya ƙara ji min ciwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanta. Kwanta kin ji, ba zai zo ba.
Al'ummata, al'ummata, al'ummata.
Yawwa, to masha Allah, jikin Afra alhamdulillah komai yayi normal. Yanzu za mu sallame ku. Sai dai idan an je gida a rinƙa kula da ita sosai. Kuma insha Allah rauninta ya haɗe saboda ƙaramar yarinya ne. A hankali a hankali komai zai haɗe saboda tana da ƙarancin shekaru, har zuwa ta girma komai ya zama normal. To, amma shawarar da zan baku, don Allah, ku ringa kula da yara mata, ba ma mata kaɗai ba har da maza. Saboda su yara Amana ne Allah ya ba mu. Sai ana kulawa da su. To Allah ya ƙara mata lafiya. Yanzu zan rubuta muku magani, sai ku je pharmacy sai ku siya. Yawwa, to gashi.
To shikenan.
To Allah ya bata lafiya.
Allah saka da alheri.
Aha.
Haba Zainab. Haba Zainab. Me kuma na kuka bayan an tabbatar da cewa babu wata matsala? Wannan kukan da kike sai ya ƙara janyo wata lalurar ya ɗora miki kuma daban.
Yaya, Kamal ya cuce ni. Yaya zan yi da 'ya'ya biyu? Ina zan je da su?
Kar ki damu. Ki daina kuka. Insha Allahu, insha Allahu Allah zai bi miki haƙƙin wannan abin da Kamalu ya miki.
Ina zan je da 'ya'ya biyu? Gidan wa zan je da 'ya'ya biyu? Waye zai yarda a zamanin nan in je gidansa in zauna har in jure ɗawainiya ta ni da yarana? Ba ni da fa kowa, kai kaɗai nake da shi, kai kuma baka da mata, bare in ce zan je can in zauna.
Kina abu na kamar kin ɗauka baki da 'yan uwa ko ba dangi. Ina gidan Anti Furera?
Wace Anti Furera kake magana? Ka manta wacce ce Anti Furera? Ko baƙo ba ta so. Kai ka sani. Bare in je in yi wannan zama wanda ba a san ranar ƙarewarta ba. Ya kake wannan maganar?
Mun gode wannan gwamnati ta Uba Sani. Allah ya ƙara danƙon gwamnati.
Ban tsammani zan samu abu kamar haka ba.
Ina musu fatan alheri, Allah ya saka da alheri, Allah sa a gama lafiya.
Haka ya sa manyan kasuwanni da suka daina ci a baya saboda matsalar tsaro.
Kamar kasuwannin Birnin Gwari da kuma Kidandan da ke ƙaramar hukumar, yanzu an buɗe su.
Sun dawo suna hada-hada.
Suna shiwa mai girma gwamna Uba Sani albarka.
A ni a kasuwan shanu a Birnin Gwari an samu zaman lafiya, kasuwa tana ci, mun gode Allah.
To jama'a, ga mu a cikin General Hospital na Kawo, ɗaya daga cikin gagaruman asibitin da suka mutu, gwamna Uba Sani ya busa musu rai. Don haka ku biyo mu.
Gaskiya alhamdulillah, da abin da muke buƙata muna samu a cikin wanda za mu ce sai dai godiya ga Allah. Suna iya ƙoƙarin su har cikin dare.
Alhamdulillah, muna samun kulawa, doctors da kowa suna kula da mu. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa ya maimaita.
Bangare na gaba mafi mahimmanci shine lafiya. A wannan ɓangaren Malam Uba Sani ya tashi kan kowa.
General Hospital kenan na Kawo, wanda a da a lalace yake gaba ɗaya, amma a yanzu mai girma gwamna ya yi masa garan bawul, ya mai da shi sabo katakau.
Ana kuma gyaran General Hospitals har guda 14, ana mai da su sababbi tare da cika su da kayan aiki da ya dace da tunkarar kowace irin jinya.
Kamar haka ne kuma aka yi wa ƙananan asibitoci
guda 255.
Dukkansu an inganta su kuma an yi musu gyararraki wanda ba a taɓa ganin irin shi ba.
Sannan gwamnan Malam Uba Sani
ya samar da motoci na tafi da gidanka don ɗaukan marasa lafiya
waɗanda za su shiga lungu da saƙo
domin kula da lafiyar al'umma.
Daga gate, kamar damuna kamar haka, ba za ka iya ka shiga asibitin nan ba. Wuta a nan asibitin, ko tiyata za a yi wani lokaci, saboda rashin wuta ba za a iya yi ba. To amma zuwa wannan gwamnati na Uba Sani, wuta awa 24 ne. Duk wani ma'aikacin asibiti na kiwon amin ma'aikacin kiwon lafiya zai gaya maka farin ciki da yake yi da biya mana albashi da duk wani abun da ya shafi hakkin ma'aikata.
Yau ga sautin Uba Sani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Ila.
Na'am.
Ya.
Ya mai jikin?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Sannu Zainab.
Jalila.
Na'am.
Na gode da gudunmuwar da kika bani tun daga jiya zuwa yau. Jalila, dan Allah ki fita daga rayuwarmu. Ina roƙonki ki fita daga rayuwarmu dan Allah.
Zainab, kin san me ke cewa kuwa?
Dakata da Allah. Dakata. Zan je in nemi Kamalu in ba shi haƙuri don in mai da ni ɗakina. Kuma zan masa alƙawarin cewa wannan magana ta ɗauka ƙara na janye ta, ba zan yi ta ba.
Zainab, kin san me ke cewa kuwa?
Dakata min da Allah, yaya.
Yahaya, ka dakata. Ni uwa ce. Babu abin da na fi so a duniya irin 'ya'yana. Matuƙar in ban rufa Aminu asiri ba, amma ba zai mai da ni ɗakina ba. Asirina zai tono, asirin 'ya'yana zai tono. Ba ni da wurin zuwa, ba ni da kowa, ba ni da mai riƙe ni, ba ni da kuma mai riƙe min 'ya'ya, bare tarbiyyarsu. Ya kuke son na yi? Ba ni da wani buri wanda ya wuce ƙwato Afra 'yancinta. Inda yake ƙoƙari na kenan. Amma ya zan yi? Abin ya riga ya fi ƙarfina. Don haka dole in ajiye wannan burin nawa na rufa kaina asiri da 'ya'yana. Amma dole na haƙura na ajiye wannan burin nawa idan har ina son rayuwar Afra ta inganta. Idan har na haƙura da auren Kamalu, zan ɗaura rayuwar Afra a kan wata cutarwar da Aminu ya mata a farko.
Haba Zainab, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Wannan gata ake ma Afra. Da duk wata yarinya da Aminu zai yi yunƙurin mata irin wannan aika-aika. Idan ba a ɗauki mataki ba, ai Aminu sai ya ci gaba da ɓata yaran unguwa. Ina son ki kwantar da hankalinki ki yi tunani akan haka.
Dakata, Jalila, na gode kuma na yaba da duk wani gudunmawa da kika bani. Amma yadda kike tunani wallahi ba zai yiwu ba. Ni na san me na hango kuma ni na san halin da zan shiga.
Wallahi Zainab, ba zai yiwu ba. Ko da a ce ban da abin da zan yi in kula da ke da 'yarki Afra, ba zai yiwu in sa ido ina kallo ana mana irin wa'innan abubuwan kuma a ce mu ƙyale mu bari ya wuce ba.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Kin san wani abu wai? Ni tunani nake yi Allah sa 'yan sandan nan su yi mana adalci. Kin san yanzu 'yan sanda sun zama abin da suka zama.
Haba, haba. Wace irin magana ce kake yi wannan? Wani irin gurɓataccen tunani ne wannan? Irin wannan tunanin shi ake sa ma mutane a cikin zuciyarsu su ji kamar cewa in sun kawo kes ɗinsu police station ba za a iya taɓa yi musu adalci ba. Ina mai tabbatar maka da cewa za a yi ma Afra adalci. After all, ina da kyakkyawan alaƙa da wannan DPO. Haba da Allah, haba.
Yawwa, Allah ya sa.
Mu je da Allah, mu je.
Mu je mu gani.
Wato Hajiya, kun gane ko, wannan ita ce babban matsalar da take damun society ɗinmu. Ki ga an kawo case irin wannan, an zo gaban 'yan sanda, amma sai ka ji iyaye suna cewa wai a rufe asiri, a bar maganan nan, a kashe maganas. To idan ana irin wannan, shi yasa ba za a taɓa samun mutane su zama nagari ba. Za a yi ta samun gurɓatattu a ciki, kuma suna ta yin irin waɗannan abubuwan, kullum ana cewa a rufe asiri.
Ai ranka ya daɗe, the worst part of it shine zaka ga na jikinmu su suke cutar da mu sakamakon barinsu da muke da 'ya'yayenmu, mu ga kamar cewa wai 'yan uwanmu ne. Kai.
Bari in baki labarin nan, ina nan aka kawo min wani case na yarinya an mata fyaɗe. Ƙarshe ɗan uwanta ne ya mata fyaɗe a gida.
What?
Amma da aka zo nan, mahaifinsa sai ce a bar maganas, kar a yi hukunci. Sai aka rufe case ɗin a lokacin. To kuma yanzu auren yarinyar ya taso, shi wanda zai auri yarinyar ya sani, yanzu kuma case ɗin ya zo gabanmu, an rasa yadda za a yi. Ƙarshe ya ce ma ya fasa auren.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Wai duniyan nan ya ta me ta zama ne?
To amma wannan ki bari, insha Allah za mu yi miki ƙoƙari. In Allah ya yarda za mu kamo yaron nan, za mu kawo shi kuma za a hukunta shi.
Kai, ranka ya daɗe, da za ka yi wannan da na fi kowa jin daɗi. Alhamdulillah.
Insha Allah za ki yi ranka dai.
To shikenan, na gode.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Kai! Ban ga ta zama ba.
Al'ummata, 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 al'ummata.
Zuwa Hajiya. Barka da zuwa Hajiya. Barka da zuwa Hajiya.
Sannu Mado.
Ranki ya daɗe. Sai yanzu.
Mado, Daman Nasir ya dawo cikin gidan nan ne?
Na Hajiya. Eh, bai jima da dawowa. Turƙa shi. Yau za a yi babbar harka ke. Allah ya tsare.
Lallai mijinki. Au, har wani kiran shi kike mijinki. Mijinki ne ma keke kaɗai kenan.
Ku me yasa ba ku da mutunci ne? Ba kwa jin kunya. Ni in ba kwa jin kunya ta, ba kwa jin kunya makwauta.
Ke har kina da galihu kina tallan bani da har zaki gaya mai tallan albasa magana?
Yaya za a yi Nasir wai ya dubi idona ya gaya min cewa wai a cikin gidan nan zai aje ni da wannan yarinyar? Daga ganin fuskanta rashin kunya za ta yi.